Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa shahararriyar jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood wato Hajiya Zainab Booth rasuwa. Ta rasu tana da shekara 61, kamar yadda ɗanta mai suna Umar Booth ya wallafa a shafinsa, da ya fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hakika Allah ya cika ikonsa akan mahaifiyar Hajiya Zainab Booth. Ta rasu bayan fama da rashin lafiya. Ta rasu a daren Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Kuma za a yi jana'izar ta ranar Juma'a idan Allah ya kai mu. Ta rasu ta bar 'ya'ya huɗu, maza biyu da kuma mata biyu. Inda yake bayyana cewa da ni Umar sai Amude da Maryam da kuma Sadiya, sai jikoki guda biyu, in ji Umar ɗin. Kafin rasuwarta, Hajiya Zainab Booth ta kasance mace ce mai son zumunci, kuma ana kiranta ga maman kowa domin tana da faran-faran da kuma addu'a ga bayi. Mace ce mai faran-faran da kuma addu'a ga al'umma, don haka kowa yake kiranta da mama-mama. A kwanakin baya ne dai marigayiyar ta sha fama da rashin lafiya, inda lamarin har ya kai an yi mata aiki a ƙwaƙwalwa, kamar yadda ɗaya daga cikin yarta ta dinga wallafawa a shafin ta na sada zumunta wato Maryam Booth, inda take neman addu'o'in al'umma akan mahaifiyar tata. Marigayiyar dai ta kasance ɗaya daga cikin taurarin Kannywood wanda taurarinsu suka haska a kwanakin baya, kamar yadda 'ya'yanta guda uku suka kasance taurari a duniyar ta Kannywood. To a nan muna roƙo Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kanta ya rahamshe ta, sannan ya kyautata makwanci, sannan iyalai Ubangiji ya ba su juriyar rashin ta, sannan idan tamu ta zo Ubangiji ya sa mu cika da imani.